A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa, barkamu da yau, barkamu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na insha Allah zai mana bayani ne akan wani website ko in ce application da ake cewa Dataway. Na san da yawan ku sun san Dataway, kuma sannan Dataway ba wai ɓoye application bane, fitaccen application ne sananne sannan kuma ingantacce. Don wannan ingancinsa ne ya sa ma zan yi bidiyo yau a kansa. Sama da wata 6 ina amfani da shi akan wayana, babu wani har yanzu wani mistake da na samu a kansa wanda ya kai ga in kai wa help center su korafi. Wato suna aikin su very fast, very clearly, ba wani damuwa. So wani application din ba wani application bane, application ne na sayan data, airtime da kuma recharging na StarTime, DSTV da sauransu. So wani application yana da matukar amfani, sannan kuma suna da very very fast transaction in ka sayi abu a ciki. So application nan kusan zan iya cewa dai da yawan mu mun san shi kuma muna amfani da shi. So amma dalilin da ya sa kawo yanzu ban yi bidiyo a kansa ba sama da wata 6, kun san duk wani irin abubuwa da suke fitowa na online wanda za a ce kai account a ciki ka dinga sa kuɗi kana yin wani abu a cikinsa, ban cika yin bidiyo a kansa saboda me? Da yawa akwai scam. So amma wannan ganin ingancinsa da kuma cikakken binciken da na yi a kansa shine yasa zan yi bidiyo yau a kansa. Na san kuma da yawan ku za su ji daɗinsa wanda ba su amfani da shi. So application ne wanda a cikinsa za ka shiga ka sayi data 1 gig a naira 240. Za ka sayi half gig, wato rabin gig guda 500 a naira 120. So kun yana da matukar sauƙi. So da yawa za ku ga mutane suna muku tallan data a intanet, wasu a WhatsApp, wasu kuma a unguwarku, su sayar muku 1 gig 300, wani 350, wani ma har 400 na ga wanda yake sayarwa. So da yawa wasu su a cikin wani application ɗin suke zuwa su sari data su yi amfani da shi. So dan wa idan kana son ka fara amfani da wani application ɗin, ka biyo mutum daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe. Sai dai ka manta, idan yau ne zuwan ka na farko na channel ɗin, ku duba alamar subscribe nan ku danna mana, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk bidiyon da muka ɗora YouTube za su ke sanar da ku kai tsaye. So yan a cikin wannan bidiyo insha Allah zan yi muku wannan bayanin ɗaya bayan ɗaya, sai ku biyo ni a hankali. So wannan wani zan yi wa rijista a yanzu da kuke kallo. Akwai account ɗin wani bawan Allah da ya tura mun Gmail da sauransu da waye ɗinsa, yana so in masa rijista na wannan account ɗin. So insha Allah yanzu rijistan za mu fara yi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin, gashi nan. To link ɗin nawa na tura mishi ne akan WhatsApp, so dan haka zan yi amfani da shi ta ciki. So idan kana neman link na application ɗin kuma, zaka duba description na wannan bidiyon, zaka sami link ɗin, zan ajiye shi. So abin da yasa na ce a yi amfani da link ɗin, idan ka je ka Play Store direct ka rubuta Dataway, akwai application da suke bayarwa, kuma ba shi bane, ba shi bane. Domin idan ka duba cikin sa ba ma shi bane totally, zaka samu ba shi bane. So wannan ba a samun su a cikin Play Store. Shi wannan application ɗin da kuke kallo ba a samun su a cikin Play Store, ana samun sa ne directly inda zaka yi amfani da abin da ake cewa wannan abu nan link. Idan ka buɗe za su nuna maka gurin da za su baka dama ka yi downloading din application din nasu. So da haka yanzu idan link din ka same shi a description na bidiyon, wasu suna dan abin din suna dan confuse din description nan. So description nan ba wani guri ne wanda yake da wani nisa ba, ko in ce yake da wani wahalan bincike. So idan ka shigo cikin bidiyon abin YouTube haka, kamar kana kallon bidiyon mu haka, for example kamar yanzu wannan bidiyon kana kallon shi yanzu, kamar wannan za ku ga shi nan. So idan ka zo ka nan gurin ka taɓa kan rubutun nan, zai buɗe maka description. Idan ma ba haka ba, in ka taɓa wannan ɗan alama arrow zai buɗe maka description naka direct, zaka kalli ko mene a ciki. So da ka buɗe za ga yanzu wannan description nashi ba komai a ciki. Bari mu duba wani bidiyo wanda description nashi yanzu kamar wannan, kamar yadda kuke gani, idan muka taɓa description nashi za ku kalli ga nan link, ga wani link na OKX da na ajiye gashi nan. So sai ka taɓa link ɗin kawai sai ya buɗe maka. To anan zan ajiye maka link na wannan application na Dataway ɗin, sai ka shiga kai amfani da shi. So kamar yadda na gaya muku, shi wannan ga link ɗin sa nan yana cikin abunan WhatsApp. So don haka zan yi amfani da link ɗin sai in masa register directly a ciki. So kamar yadda kuke gani, za ka taɓa ne direct sai ka zo. Yanzu kun gani ina da app. Idan baka da app ɗin nan zai nuna maka browser ne, sai ka fita kan browser saboda link ɗin za ka yi amfani da shi, sai ka yi register, sai ka danna. Yanzu gashi ne ta kan app ɗin zan yi saboda ina da app ɗin dama already akan waya. So da ka zo nan gurin sai ka danna register, sai ka taɓa shi.
To, da ka danna register zai buɗe maka nan. Gashi nan za su maka bayanan active subscribers get 7 data value monthly, 1 gig data bonus daily, full access to cheapest YY. Duk gashi nan dai bayanan su. So amma nan dai register direct zamu yi a nan gurin. So da haka zamu zo zamu danna register, zamu saka email ɗinsu a nan gurin. To, kamar yadda kuke gani, gashi na gama saka duk wani abu nan da ya kamata sa. Za ku gashi na sa Gmail nasa, na sa phone number sa, na kuma sa abu nan nasa, sunansa, ka kuma referral. Gurin referral ga sunan da na saka a jiki. So da haka in ka buɗe link ɗin, in ya baka sunan na a jiki, Yakub Salisu, kamar yadda kuke gani, da ya baka wannan sunan shikenan zaka yi amfani da shi. Idan kuma bai baka wannan sunan ba, so sunan da zaka rubuta kenan a nan gurin referral nan da ka gani. So wannan shine dan takaitaccen bayani. So bayan nan kuma abin da zaka yi a nan gurin shine zaka zo nan gurin da aka saka payment, select payment. So payment nan da kuke gani kala biyu ne. Akwai hanyar da zaka bi ka yi da katin ka na banki, akwai kuma hanya mafi sauƙi wanda zaka yi da coupon code, wanda da kusan da shi ne wa wannan bawan Allah a yanzu, wato coupon code zan yi amfani da shi mushi rijista. So kamar yadda kuke gani, shi wannan coupon code din ₦2,000 ake sayan sa a yi rijista da shi. Idan da katin ka zaka biya, zaka yi clicking nan gurin da kuke gani. Kamar yadda kuke gani, zaka yi clicking gurin nan aka saka select method nan, zaka yi clicking ɗinsa. So da ka yi clicking ɗin shi, za ga ya rubuta maka coupon code da kuma online payment. So duk wanda kake so zaka iya amfani da shi. Idan kai amfani da online payment, zaka je ka biya su ne da katinka. Wato zaka in yanzu misali, yanzu bari ku gani, idan ka shiga ka sa online payment, zaka je ka musu subscription ne ta wani website da ake cewa ni sunan website ne. Zaka je ka saka bayanan katinka, su kuma za su withdraw din 2000 a cikin account ɗinka directly. So idan kuma za ka yi amfani da coupon code ne, za ka yi magana ta wannan number, sai in tura maka coupon code. Duk a inda kake za ka yi mun magana a wannan number, kawai ka rubuta mun coupon code, ka tura mun a WhatsApp, sai ka tura mun 2000, wanda ga account number na samu kamar yadda kuke gani. Za ka iya tura, in ka tura 2000 nan, za ka tura mun proof of payment ɗinka, abin transaction naka da komai. Na tabbatar ka biya, zan sai coupon code na 2000 in tura maka, wanda da shi za ka sa musu a gurin nan, sai ka yi abin, sai ka apply. Yanzu zan yi amfani da coupon code ne kamar yadda kuke gani. Wannan na sa coupon code, za su ce yanzu to in saka coupon code din a wannan gurin da kuke kallo. So kamar yadda kuke gani yanzu, wannan gun shine gun da zaka saka musu coupon code din da zaka siya ɗin nan. So wannan shine easy way dai da nake ga muku. Kan ga yanzu shi yanzu already na sa mishi yanzu kuma yanzu zan mishi register da shi. So already yanzu bari in je cikin WhatsApp ɗauko shi coupon code din inda na ajiye shi. To kamar yadda kuke gani yanzu ga bayanansa gaba ɗaya na riga na saka komai, ya riga ya fito yadda ake so. So na farkon nan Gmail ne, wannan na farko Gmail, sai kuma phone number na biyu, sai sunanka, full name naka, wato sunan da kake amfani da shi akan bankinka, domin a gaba za a tambaye ka BVN a cikin rijistar nan. Asalin banki za su baka account, za su baka na Providus Bank, wanda da shi zaka dinga tura kuɗi cikin sa direct. Kana tura za ka gani a cikin balance ɗinka na account naka na Dataway ɗin nan. So Providus Bank su ne babban partnership na wayannan application ɗin. Kusan iya cewa wannan kamfanin na MTN ne, ba wani kamfani bane da zaka ji tsoron su. So kuma babban abin da ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa da su shine suna da partnership da Providus Bank, wanda idan ka je yanzu haka da ka ɗaukan kuɗin ka direct, ka je ka depositing a Providus Bank, kuma ya zo ya shiga cikin wani application ɗin. So wannan shine directly encourage ɗin da nake ga mutane cewa za ka yi saka kuɗin ka ko nawa ne a cikin wani application ɗin faster. Kamar yana nan online abu ne, kamar wallet application, wallet account ne. Yanzu kamar kana amfani da Kuda Bank ko wani PayPal ko wani waye, za ka ga an tura maka kuɗi take, ko ba network a bankunan gurin, in dai an tura kuɗin nan, in dai bankin da ya tura maka ɗin nan kuɗin ya fita a cikin sa, so za ka same shi a take, ko minti ɗaya baya kaiwa transaction ɗin su. So wannan account ɗin ma kusan haka ne, yana nan kamar abunan wallet account ne, da an maka transaction zai shiga a take-take, ba shi da wani delay ko wani abu nan. So wannan zaka saka full name naka, asalin name da kake amfani da shi akan BVN ɗinka, wato sunanka na bankin da kake amfani da shi. So na biyu kuma zaka zo ka haɗa sunan ne guda biyu, wato ka saka username kenan, sai ka haɗa sunan ba space kamar yadda kuka na yi wannan. So na biyu, na uku kuma za ku na huɗu nan kuma za ku zo ku saka sunan referral ne. So kamar da kuke gani, ga na referral abin da za ku yi amfani da shi. So wannan na gaba kuma shine coupon code. Za ku ga su rubuta coupon code. So wannan coupon code din shine inda za ka yi subscription na 2,000 kafin su buɗe maka wannan account. Subscription nan da za ka yi na 2,000 nan method biyu ne. Akwai hanyar da za ka iya biyan su ta katinka.
Za ka iya danna, za su kai ka wani website da za ka biya su ta katin ka, za ka sa musu bayanan katin ka, za su withdraw din 2000 a cikin account ɗinka, kamar yadda kake transaction na kayan online hakan za ka siya da sauransu. So haka a cikin wannan ma za su cire 2,000 nan sai su baka coupon code. So amma kuma mafi sauƙi shine hanyar da zaka siyan coupon code ɗin nan zai fi. Kaga wannan online payment ne kamar yadda na gaya muku, gashi zaka je za su cira ta cikin katin ka. So wannan kuma coupon code shine zaka iya siya daga hannun wanda ya rijista da wannan account. Zaka tura mishi 2,000 ya sai coupon code a ciki, za su cira cikin account ɗin shi su bashi. In suka bashi kuma sai tura maka a WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ma da coupon code zan yi amfani in buɗe masa saboda ya fi sauƙi, ba sai ka je kana sa katin ka, katin ka yana ki yana maka wani rikici ko wani waye waye ba. So idan kana buƙatar coupon code ɗin, zaka yi magana a WhatsApp ta wannan number, sai in tura maka, amma sai ka tabbatar, sai na tabbatar ka mun payment ɗin 2,000 na, don sai ka yi screenshot ko kuma ka tura min abinan credit, abinan receiving alert naka, credit alert, receiving alert naka, ka tura min, na tabbatar ka biya ni, ni ma na gana ya shigo, sannan zan sai coupon code. Duk yayin da kake zan tura maka, sai ka amfani da shi ka buɗe. So wannan gajeruwar hanyar da zaka bi kenan mai sauƙi, easy way. A yanzu yanzu cikin minti 5 zaka yi wannan abun ka buɗe shi kuma ka sai data ka fara amfani da ita. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan yi amfani da coupon code ne. Za ku ga gashi nan na yi ticking din coupon code saboda shi na siya wa shi mai wannan account din, zan masa amfani da shi. So abin da zan yi a nan, tun na zaɓi coupon code a wannan gurin, so nan gurin zan zo in saka coupon code din ne. So kamar yadda kuke gani, na yi copying ɗinsa, zan yi pasting ɗin shi. To ba wani abu ne coupon code ɗin, wannan su ne coupon code ɗin da suke ba mutane wanda da shi za ka yi rijista, in dai baka sai su bayan da za a yi ka same su. So da na sa kuma sai in zo in yi amfani da password nashi wanda zai dinga shiga wannan account ɗin duk sanda ya zo shi zai dinga login, ko ya canja waya haka in zai login, in ya sa Gmail nashi za su tambaye shi wannan password ɗin. So wannan password ɗin sai ka tsaya ka shirya shi, ka yi correcting password wanda ba za ka manta ba a gurin, ko da ka manta ma akwai recovery. So bari in saka. Za ku ga gashi nan suna gaya mana minimum, mafi karanci abin da za ka sa ya kai guda shida. So bari in saka, bari in sake abin nan shi. So already yanzu kun ga na gama saka password nawa. So abinda za ka yi next da ka gama saka password naka shine za ka zo ka ɗan yi ticking ɗin wannan ɗan gurin da kuke gani. Ga wani ɗan guri haka a nan gurin. Bari in sake nuna muku gurin nan sosai saboda a kiyaye gurin. Kun gan shi? Za ka taɓa shi, in ka taɓa shi ticking shi kenan, term and condition kenan, sai ka taɓa. Da ka taɓa shi ka danna subscribe nan kawai. So da ka danna subscribe nan sai ka dakace shi ka gani. Okay, the phone number must be a, okay, akwai damuwa a gurin phone number nan. Okay, wannan space ne zaka cire shi na tsakani. So gashi nan dai zan ciccire su. So da haka sai a kula sosai, irin wannan damuwan dama yana iya zuwa ma wani ma. So da haka sai in sake maimaitawa. Okay, select payment, sai in sa coupon code, sai in saka code din, sai kuma in zo in saka mishi password. So kamar yadda kuke gani, gashi na sake na maimaita. Okay. So wannan password din za ku ga suna bayani akan a saka alphabet, abunan small letter, gashi nan kamar da kuke gani a nan gurin suka ce upper case, abunan off character, lower case, capital letter, number, special character. So duka wayannan abubuwan na yi amfani da su shine ka saka, ka fara sunan da babban baki, sannan sai ka karasa da ƙananan baki. In ka karasa sai ka ɗauki wasu nambobi guda biyu kamar namban wayanka ko wani namba haka guda biyu dai ko guda ɗaya ma sai ka sa. In ka sa sai ka ɗauki wani alama at ko hash ko star sai ka amfani da shi. So already duka na yi wayannan yanzu a cikin password nan. So abin da zan yi kawai sai ne ticking ɗin ɗan wannan gurin kamar da kuke gani. So na yi ticking, sai in danna subscribe. Please set up your PIN to continue. Okay, so kun ga sun kamar da kuke gani, da kayi wancan zai wuce, zai kawo ka wannan fuskan. So sai ku yi haƙuri, na dan samu damuwan kyamara. So zai kawo ka wannan fuskan, sai ka saka pin ɗinka da zaka dinga buɗewa da shi, wato pin guda huɗu wanda ake so, wanda duk sanda zaka tura data ko kati sai sun tambaye ka wannan pin ɗin ka saka. So akwai gunda zan nuna muku za ku yi saving ɗin shi ma, wanda in ka zo ba sai ka rubuta shi ba, za ka danna gurin, code ɗin zai fita kawai. So da ka zo za ka saka code ɗin a nan. Ok, bari in duba code ɗin. Ok, So da ka sa shi, zaka sake maimaita shi a nan. So da ka maimaita shi, kun ga already ya shiga sau biyu. Sai ka zo sai ka yi setup nan, sai ka danna. So kun ga password successful change. So already ka ɗora passport naka, yanzu ga account za ku ga ya buɗu. So kamar yadda na gaya muku, za ka yi danna nan gurin, ka danna continue, sai ka yi saving ɗin shi. So kun kalla, your username, sai ka saka musu username naka. Okay, sai ka saka musu username naka, no problem. Just so za ku ga yanzu ga account na mun buɗe. So kamar yadda na gaya muku, ga ₦2,000 sai sun ba shi data MB guda 2,000 da shi. So za ku gani gashi nan 200 and 2000 MB. So wannan data da kuke kallo, zai iya abuna ɗinta, ya dinga siyan ta, yana withdrawing ɗinta, yana tura wani ko ya tura akan layinsa har ta ƙare. So wannan shine dama amfanin subscription ɗin kenan. Za su baka wannan data ne ta kuɗin ka daidai, wanda duk sanda ka tashi zaka fitar da ita a kowane layi da kake so. So hanyar da zaka bi, kaga wannan shine nan, shine asalin abunan balance ɗinka, wallet balance ɗinka. Za ku ga gashi nan zero. So ga kuma send fund wallet, ga kuma send money. So abin da dai muke so mu yi a nan gurin shine za mu yi linking na abin da ake cewa BVN. So gunda za ka linking na BVN, za ku taɓa wannan gurin ne kamar da ku gani da aka saka fund wallet nan. So da ka taɓa shi kamar da kuke gani, so da ka taɓa shi zai kawo maka gunnan, zai ce maka phone number, abinan a phone number verification. So enter your generate bank account number for your wallet.
Yau to kamar yadda kuke gani, fund wallet ɗin nan za ka taɓa shi don kai linking na phone number ka. Wato a nan za su baka ainihin account number da na gaya muku na Providus Bank da suke bayarwa. So a nan za su baka shi. So abinda za ka sa na farko a nan, za ka saka musu lambar wayar ka ne, ba wani abu ba. So kamar yadda kuke gani, za ka cire wannan ɗan space space ɗin da ke ni copy ne, zan ɗan ciccire space ɗin nan. So zan ciccire space ɗin da yake tsakani, sannan sai in goge wannan country code ɗin, in saka 080 directly. So sai kai submit. Za ku ga successful account number was created. So already yanzu kun ga na saka phone number na. So already yanzu sun bani account number ta Providus Bank. So yanzu ta ina zan gane sun bani wannan account number, ko kuma ta ina idan na karar da wannan datan da suka bani, ta ina zan yi depositing din kuɗi in sayi wata? So abin da zaka yi anan shine fund wallet ɗin nan dai shine still zaka sake tabawa dan ka sake yin depositing. Za ku gani, to da mun taba za ku ga number waya sun bamu, ga kuma sunansa. So za ku ga wannan shine sunan da suke ba mutane. Idan ka je tura kuɗi, za ka kalli wannan shine sunan da suke ba mutane. Za ga sun saka C data way, sai su saka minus sunanka a jiki a gaba. Wato in suka saka wannan C data way ɗin nan, za su saka minus sai su saka sunanka. Za ku ga gashi nan C data way, sai suka saka minus Salisu Abdullah. So wannan shine sunan da suke bayarwa. Kowane banki ko mutum zai iya maka transfer zuwa cikin wannan account din ya shigo, amma idan ya je zaɓen account bank name, so yi amfani da Providus Bank. Za ga kowane application na bank nan, UBA, First Bank, duka in ka je kai searching Providus Bank za ka same shi. Da ka yi searching din Providus Bank kuma za ka samu. Da ka sa wannan account number na mutum din, so za ka ga account number din kamar yadda kuke gani. Da ka saka ta, za su baka wannan suna, za su baka wannan sunan. So da sun baka wannan sunan, za ka tura mutum kuɗin nan direct. So idan kai da kanka ne ma, so bankin da kake amfani da shi, wannan phone number ita za ka ɗauka, sai ka je ka saka. In ka saka, in suka tambaye ka account name, sai ka danna Providus Bank. Yayin da ka danna musu Providus Bank kuma, wannan suna na Salisu Aidatawi Salisu Abdallah zai fito maka, wato sunan naka zai fito. Sai ka saka kuɗin da kake so ka tura, sai ka tura. So da ka tura, insha Allah kana turawa ko minti ɗaya kai da ka tura, in dai can sun maka abunan debiting alert, so kawai ka fito, kawai ka zo ka shigo nan. Kana shigowa nan, ka zo ka dan jawo shi sama haka, kai refresh. Kana refresh, za ga kuɗin ka insha Allah za ka gan shi ya shigo, za ga kuɗin ka ya shigo, ya zo wannan abun din. So zai dinga yawan nuna muku wannan abun, sai ku dinga yin clicking din OK and close din. So zai direct za ku ga kuɗin ka ya zo ya shigo wannan abun din, balance din. So direct za ka gani ko nawa ka depositing kuma nan zai zo ya shigo. So dan wani zai iya tambaya hanyar da mutum zai sayi data kuma idan ya sayo wannan kuɗin. So wannan datan ne, kafin mu je ko ina, ga yanda za ka yi amfani da ita. Za ka zo ka yi clicking din gurin ne, request data, ka gani, Kamar da kuke gani, za ka yi clicking ɗin shi. So da ka yi clicking ɗin shi, zai nuna maka gurin, zai ce maka select bundle. Idan ce maka select bundle, sannan kuma nan kuma zai ce maka type phone number. So sai ka danna select bundle nan. So da ka taba shi, zai nuna maka, gashi nan za ku gani, za ga sun ce maka 500 MB 128 naira, kwana 30 shine expire shi. So nan kuma za ku ga 1 gig a 240 naira, shi ma kwana 30 ne expire ta. So nan kuma za ku ga 2 gig 480. So gashi nan har 5 gig to 10 gig, duk wanda kake so dai zaka iya ka siya. So yanzu misali bari in yi transaction nan gwada gani. Zan ce ina son 500 MB, wato a naira 120. So da na yi clicking, sai yanzu in saka number wayan da zan tura din. Kamar da kuke gani, ga number wayan nasa. So da ka saka a nan gurin, abin da za ka yi kawai sai ka danna submit ɗin nan, wannan green din sai ka danna. So da ka danna submit, zai nuna maka wannan gurin successful data request. Already kawai datan ya tafi, datan ya tafi bai da ka gani. Sai ka zo sai ka kalle a nan. To idan ka zo nan gurin, za ka gashi yana pending, wato bai sauka cikin wancan account din ba. Da ya sauka, zai nuna maka deliver ko kuma confirm. So duk wanda ya nuna maka, already datan na ya riga ya sauka. So wannan shine dan gajeren hanyar da zaka yi ka dinga removing din wannan datan da suka baka na naira 2,000 ka da ka yi rijista da shi. So idan kuma da abinan depositing din kuɗi kai, duk na gaya muku, idan kai depositing din kuɗi, bari yanzu in koma asalin wallet ɗina in nuna muku asalin account ɗina, in nuna muku yadda abu yake, saboda a nan kun ga bamu da kuɗi a cikin wannan wallet ɗin, bayan da za a yi mu sai data ta cikin sa. So yanzu bari in koma in yi log out, sai in shiga cikin account ɗina don mu yi cikakken bayani a ciki. To kamar da kuke gani, kun ga wannan asalin account nawa ne, ga kuɗin da yake ciki a yanzu, zuwa yanzu ga abin da yake ciki, 294 naira. So wannan shine kuɗin da yake cikin main balance nawa, wanda za ku ga gashi na har sun bani referral bonus na wanda na buɗe masa yanzu da referral ɗina. Kun ga sun bani 1000 naira. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan 1,000 da suka ban, zan iya directly in sauke ta zuwa banki na. So wannan bidiyo ne na farko, insha Allah bidiyo na biyu zan iya muku bidiyo idan kuna buƙatar yadda zaka tura kuɗi daga Dataway ɗin zuwa bankin ka. Duk da cewa abu ne ba wani mai wahala ba, gashi nan gurin send money nan da ka taɓa, za su tambaye ka, kamar yadda kake gani, gashi za su tambaye ka account number, sai ka account name, sai ka nemi sunan bankin ka sai ka sa. Misali yanzu kamar ni yanzu ina amfani da First Bank. So yanzu misali sai in zo sai in duba ga First Bank, sai in sa account number na. Da na sa account number na, suna na zai fito a nan gurin, sai in saka amount din kawai da in ke so. Ina saka amount, sai in shiga process, kawai zan tura kuɗin nan zuwa banki na. So wato ma'ana dai ko nawa ka tura a cikin account ɗin, zaka iya mayar da ita cikin bankin ka. So yanzu kun ga wannan 1,000 bonus ne na referral ɗin da ya buɗe ta ƙarƙashi na, wanda na saya masa coupon code. So kuma account, abin da zai baku mamaki, ko da account ɗin sai ya ɗan samu damuwa, ta cikin account ɗina za mu iya yin complain, mu shiga gurin chat da su ɗin nan, mu yi musu complain, mu tabbatar musu da cewa referral ɗina ne. Yanda suna duba su gan shi a cikin referral ɗina, ko me yake buƙata za su iya masa settling quickly ba tare da wani abu nan ba. So shi yasa yake da amfani ka buɗe ta ƙarƙashin wani, domin duk sanda account ɗin ka ya samu damuwa, za kana da inda za ka je kai complain cikin sauƙi. So za ku ga gashi nan sun bani kyautan naira 1,000, sannan kun ga sun bani data a nan gurin, data balance, sun bani kyautan data, sun bani kusan data guda 1390. So wannan abin da suka bani kenan. So ga kuma kyautan bonus na naira 1,000. So wannan shine ɗaya daga cikin ka ba mutum link naka yi amfani da shi kenan. So amma ku sani fa, ko baka ba mutum link ba, ba inda zai samu application ɗin nan a cikin Play Store, kamar yadda na gaya muku. Yanzu inda zan koma, ko da ke bari dai kar bidiyon ya tsayi, me abin da ya kawo ma'ana yanzu kamar wannan, idan haka ka gama cinye waccan data ɗin, kamar datar da aka baka na register nan, ka gama cinye ta, ka je ka yi depositing ɗin kuɗi ya zo ya shigo, so kana so ka sayi data. So akwai hanya guda biyu. Yanzu kamar yadda kuke ganin, kai scrolling down, gashi ana rubuta buy data. Sannan a ta nan gefen dashboard ma akwai gurin da in ka taba za ka ga gashi nan dashboard, nan kuma buy data. To duk inda ka taba, direct guri ɗaya zai kai ka, da na can ɗin da na nan. So yanzu bari mu shiga buy data nan. Da mun shiga, za ku ga ya kawo mu wannan guri. So da ya kawo mu wannan guri, shine gurin da za mu ɗauka abin network. Bayan mun ɗauka network, za mu zo mu ɗauka bundle, sai kuma phone number, sai amount. So amma a nan abu biyu za mu saka, sauran duk za su fito da kansu. So yanzu za mu fara taɓa network ku gani, sai mu zaɓi network ɗin da za mu siya wa datan. Yanzu misali mu sa MTN. So da mun sa MTN, sai mu zo mu selecting bundle. So da mun selecting bundle, sai mu ce muna son 1 gig ko 2 gig. Kun gani, 1 gig a naira 120, Half gig a naira 120, 1 gig 240. Sai mu ce muna son half gig saboda ina da isasshen data yanzu, dole zan yi kwatance da half gig. So sai ka zo ka sa number wayan da zaka tura waɗannan, ga number waya. So kamar da kuke gani, kun ga na saka number waya, za ku ga na adadin kuɗin da za su cire daga cikin account ɗin. Sai ka danna process. Da ka danna process, zai kawo ka wannan gurin. Da ya kawo ka wannan fuskan, sai ka yi ƙasa ka danna submit. Da ka danna submit, zai tambaye ka wannan PIN naka da na gaya muku wanda ake saka guda hudun nan wanda muka saka yanzu. So su za su tambaye ka anan, su za ka sa musu. So da ka sa musu shi, shikenan. Sai bari in sake komawa dai. So kamar yadda kuke gani, zan sa PIN ɗin. So sai ka danna submit, sai za su nuna maka wani abin, sai ka danna OK. So da ka danna OK, transaction naka zai yi directly. So shikenan, wannan transaction ɗin na riga na sayi data da shi. So already ko wani zaka tura ma haka zaka bi wannan method ɗin, sai ka abu nan ɗinsa. So yanzu bari ku gan koma baya, za ku ga amount ɗina ya ragu na cikin balance ɗina. Da ina da 290 da wani abu, so na sai datan 120. Za mu ga nawa zai rage a ciki. Bari mu yi refresh, za mu ga nawa zai rage a ciki. So kamar yadda kuke gani, za ku ga ya rage 174, naira 174. So wannan shine. Idan kuma ina so in ƙara kuɗi a wannan balance ɗin domin na ci gaba da sayan data na, zan zo in danna fund wallet ɗin nan. Da na danna, zai fito nan ma account ɗina, gashi nan da sunana. Sai na kwafi number account ɗina, sai in danne ta haka a ganin, sai in kwafin kayana. Na yin kwafin, sai in zo sai na yi transaction. Misali, kamar da kuke gani, sai in zo sai in tura kuɗin, yi transaction kamar yadda nake account ɗina, in tura kuɗin. Ina tura kuɗin zai shigo, wanda da ya shigo kuma shikenan, sai in yi abin da nake so ne da shi. So ka kuma manta, gurin sayan data zaka iya zuwa ta nan ma ka saya. Zaka iya zuwa ka danna buy ta nan gurin ma, directly zai kai ka gurin da ya kai ka ɗazu. Duka abun guda ɗaya ne, ba abu nan bane. Zaka yi selecting bundle a network, sai kuma selecting bundle 1 gig ko 2 gig, sai kuma phone number wannan wanda zaka tura wa, sai ka sa ta anan. So da ka sa ta anan, shikenan, sai process ko ka shiga ka bi. So yan ku bi wannan bidiyon a hankali, insha Allah wannan shine hanyar da zaka sai data a cikin wannan application din. Sai kuma hanyar da zaka yi yanzu abun application ɗin nan, kusan zan iya gaya muku abubuwa da wanda idan a yanzu zan ce zan gama gayan su ba zai yiwu ba, bidiyon nan ba zai ɗauka ba, so nauyin zai yi yawa. So insha Allah in dai akwai buƙatar bidiyo na biyu akai, sai ku mana comment don ku tambaye mu duk wani abin da kuka kuna buƙatar sani a cikin wani application ɗin. Kamar yadda na gaya muku, akwai gun da ake sayan abu na airtime, kaga kati, za ka iya zuwa ka sayi kati a nan. Shi ma katin akwai sauƙi, kamar yadda na gaya muku akwai sauƙi. Kamar yadda kake sayan kati ka samu, kamar yadda kake sayan kati ka saro kati ka ci riba, to haka a nan idan za ka sayi kati a gurin su akwai sauƙi. Yanzu misali mu saka MTN number, so sai mu zo mu saka, amma bari mu ce muna son mu sayi katin 200. So idan muka danna process, okay, bani da isasshen abanan amount a account ɗina, so bari in saka naira 100 ku gani. So idan muka danna process, za ku ga abin da za su cire a cikin account ɗin namu. Kun gani, za su ce muku wannan commission naka ne 2.5 naira. Abin da za su cire a cikin account ɗin naira 97.5 shine abin da za su cire. Wato a cikin naira 100 suna rage maka naira 2 da ficika. So kusan idan ka haɗa irin wa'annan kuɗin kuma shine kusan riban da masu kati suke samu. So har katin a nan ana printing ɗinsa, a yi uploading ɗinsa, a yi abin ɗinsa, a sauke shi, a siyar da shi. So duk wannan method ɗin dai, idan kuna da buƙata za ku iya mun comment kuma bayani, zan insha Allah zan iya yin bidiyo na biyu akai. So sannan ga wanda yake buƙatar subscription na wani StarTimes nashi ko DSTV da waye waye, za ku ga gashi nan a nan gurin, har da card business da waye, za ka iya recharging na abin ɗinka a ciki. So bari nuna muku gurin airtime to cash. Yau gashi nan, kun gashi, za ku yi zuwa nan gurin ku yi recharging na wani abu nan television naku. Za ku zo ku raba TV bill, electric. Sai muka danna TV, za mu zo mu zaɓi service, DSTV, GoTV, StarTimes. So duka guda uku nan zaka iya charging na TV ka a gurin. So amma ina buƙatar idan har kuna da buƙatar wayannan process ɗin, sai ku mun comment, ku mun tambaya, insha Allah za mu sake yin bidiyo akai. So amma wannan shine takaitaccen bidiyon da zan maka akan wannan data way ɗin. So na san insha Allah wannan bidiyon zai kayatar da ku. Kar ku manta, idan kuna kallon bidiyon mu na farko ne yanzu, ba ku mana subscribing ba, ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za sanar da ku.